Tafa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku tara zama tsaf domin jin wasu kalamai da Umma Shehu ta fito tana yi ga wato fitaccen jaruman nan wadda kira da suna Zee Diamond Talatuwa Maman Bintalo da ke cikin dogon shirin nan na Labari Na. Inda dai za ku da Umma Shehun ta fito take bata wasu shawarwari akan rashin lafiyan da ke damunta da kuma irin abubuwan da ya kamata ta yi, domin hakan zai iya kankaro mata kima a gurin jama'a da kuma 'yan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ɗin. Sai dai ku ji irin kalaman da Umma Shehun ɗin take yi. To sai dai kuma kalaman Umma Shehun ɗin yana nuni akan cewa kamar tana yunƙurin ta ga ta faɗakar da ita wato Zainab Z Diamond ne. Sai dai inda kuma wasu na ganin cewa kamar bai kamata a ce Umma Shehu ta fito ta ringa irin waɗannan kalamai ga wacce take neman taimako a fajajen ba. Kun dai san ita rayuwa kowa da irin nashi tunanin, kuma kazalika kowa da irin nashi fahimtar, kowa da irin yadda yake fahimtar abu. Ita Umma Shehu ga yadda ta fahimci kalaman da Zainab Z take yi, haka zalika ga kuma irin yadda al'umma su ma dai suka fuskanci irin kalaman da wato Umma Shehun ta yi akan wato Zainab Z wadda aka fi sani da suna Talatuwa Maman Bintalo. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin kalaman da Umma Shehu ta yi akan rashin lafiyar da ke addabar Zainab Z Diamond Talatuwa Maman Bintalo, da kuma irin shawarwarin da ta bata, da kuma irin abubuwan da ta gaya mata akan cewa ga irin abubuwan da ya kamata ta yi, ba wai ta ci gaba da fitowa tana roƙo ba tare da bayyana asalin yanayin abubuwan da ke wakana ba. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe, sannan kuma da ku danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin ci gaba da kallon wannan bidiyo da kuma rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Salamu alaikum, ina muku kowa fatan alkhairi. Zee Diamond, wurin ki na zo. Na zo ne in dan baki shawara. Wallahi Zee Diamond, kowa bai san halin da kike ciki ba, ke kaɗai kin fi kowa sanin wani hali kike ciki. Ina so ki sani, idan 'yan Kannywood ba su taimake ki ba, bai kamata ki ji haushi don ba su taimake ki ba. Saboda menene? Ita kyauta da kike kallanta niyya ce, babu dole. Niyya ce. In kuma ba su baki ba, karki blaming ɗinsu, saboda ba kowa ba ne ya iya kyauta. Ina so ki gane Zee, wasu ma suna ganin ciwon da kike, wallahi tallahi ba gaskiya ba ne, because su ganki a wannan live, su ganki a wannan live din. Na yadda ni ba zan iya convincing kowa da kowa ba. Ni nawa ina tunanin kin zo ki having fun ɗinki ne, kila in kin shiga live kina ɗan samun relief. To ina so ki sani, duk abin da kika samu a media na taimako tun last year, ina so ki gane cewa ya kamata ki ɗaura domin jama'a su san kin samu alkhairi, abin da kike nema kin samu, abin da ya rage kuma kaɗan ne. Ba kya ɗora abin da ya rage miki abin da kike so ki samu. Kuma abin da ya fi dacewa da ke shine ki rinka faɗin, wane ya ban kaza, wane ya bani kaza, yanzu saura kaza. Idan kina ɗora abin da ya rage miki ki samu a treatment, wallahi a media ma wani zai iya sacrifice ya biya miki. Kin sai da gidanki, kin sai da shagonki, kin sai da motarki, maybe kuɗin da kike so ki haɗa har yanzu bai cika ba. To ki gane, idan bai cika ba, kika nuna wa media ga fa abin da nake nema, yanzu na samu kaza, saura kaza, wallahi akwai wanda zai raising abin da ya rage ya miƙa miki. Kin ga kin samu sauƙi. Mutane kuma suna zagin yan uwanki, ya kamata ki fito ki gaya wa mutane yan uwanki ko sun taimake ki ko ba su taimake ki ba, wannan ba bincike nake yi ba, amma ki daina ba da room ana zagin yan uwanki. Akwai wacce ta fito ta yi magana akan a taimaka miki, wallahi wallahi ta fito tana maganan cewa ciwon ki ma ta fito a taimaka miki, amma an bi ta DM an ce ƙarya kike yi. A nan media na ji. Akwai mutane da yawa kuma a Kannywood da suka taimake ki. Wallahi wallahi ko 20,000 mutum ya baki, iya abin da ya niyya kenan, ba za a zage shi ba, ba za a zage shi ba.
Aikin ki miliyoyi yake buƙata, ba wanda duk Kannywood zai iya cire wannan zunzurutun kuɗin ya baki. Ki daina ma sa ranki a 'yan Kannywood za su baki, sun yi iya bakin ƙoƙarin su. Wannan kyautata mikin da suka yi, babu wanda ya forcing ɗinsu, su suka yi niyya. Amma dan Allah dan Annabi, dan Allah ki ringa nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu. Kar ki manta fa, Anti Fauziya D Suleiman ta biya miki, ta ɗora miki bidiyon ki na neman taimako. Kuma ni ban taɓa ganin Fauziya D Suleiman ta ɗaura abu a midiya wallahi mutum bai sami yadda yake so ba, saboda kowa yana mata kallon mace mai gaskiya. Kamar Mansura Isa mata miki ko na dai manta. Mutane sun ɗan neman miki taimako yan Kannywood, ba kowa ba ne yake da ƙarfi. Don kin wa mutane wahala, karki expecting za su biya ki. Aiki kika yi, kuma duk aikin da zaki yi, ba wanda ya isa ya sa miki kyamara sai ya biya ki. Kin ga kun taimaki juna ne wannan. Amma wallahi tallahi, dan yan Kannywood ba su baki kuɗi ba, wallahi wallahi karki fushi da su. Kyauta niyya ce, sai wanda Allah ya ba ma iko yake yi. Don haka don Allah don Annabi ki rage fitowa midiya kina nuna irin abin zafin ciwon da kike ji. Ki roƙi Allah ya baki mafita. Wallahi tallahi kuɗin da kike, na san kina an san magani, kin gaya min alluran da ake miki, kin ce wata da ta kai 300,000. Amma ina so ki gane, a nan Najeriya kike yi, ba ki riga kin fita kin karasa kin nemi maganin ba, kina nan cikin Najeriya ne. Amma ina so ki gane cewa idan kina dora ga abin da na samu, ga abin da ya rage mu, wallahi wani sai ya kalla ya tura miki abin da ya rage. Amma babu wanda za kike gaya mawa ga abin da ya rage, ga abin da ya, ki daina bari kina ba da room a zagi mutane. Wasu suna zagin yan uwanki, wasu suna zagin yan fim. Kuma na tabbata maybe, ban sani ba, kila yan uwankin sun miki iya bakin ƙoƙarin su, ban sani ba. Saboda menene? Dan girman Allah ki bari, ki daina ba da room a zagi yan fim, saboda bai zama dole su taimaka miki ba. Niyya ce fa kyauta, alkhairi daga zuciya ne. In mutum ya yi niyya ya miki, in bai yi niyya ba ya bari, kuma babu wanda zai tuhume shi me yasa bai miki ba. Ni shawara, ki dinga dora abin da ya rage miki. Na ga har Ummi Hutu mata neman miki taimako. At least wayanda za su iya sun miki iya bakin ƙoƙarin su. Ishola mata neman miki taimakon nan. Ni a bakin Ishola ma na fara jin cewa baki da lafiya, a taimaka miki. To ki dinga nuna wa duniya ga abin da kika samu, amma kaza kike jira ya rage. Za ki kina neman ciko, a cika miki, ki je ki magani. Amma duk wanda rai yayi wa daɗi, wallahi barin me shi ne. Duk wanda aka zage shi ta dalilin ki, wallahi akwai hakki, akwai hakki. Ni ba na son hakkin kowa ya rataya a wuyana. Wallahi na fi son yi laifi na tsakanina da Allah, roƙe shi gafara ya yafe min. Ba na so in ga hakkin wani ya kai ni wuta. Na rantse da girman Allah, ni ina faɗin babu wani ɗa da ya isa ya kai ni wuta, wallahi sai dai laifi na ya kai ni. Amma ki gane, in ba ki rage hawa live live ɗin nan ba, mutane ba za su gane cewa kina da lafiya ko baki da lafiya ba. Idan an ji murya ki, dama kina da murya mai sanyi, za a yi tunanin ai kin samu sauƙi, me yasa kike hawa live? Haka wasu za su yi tunani. Wallahi tallahi ana ma faɗa an ce inda gaske baki da lafiya ki a ganki a wannan live, gobe a bani ganki a wannan. Har faɗa ma wani na yi, na ce ba za ta je ta yi having fun ba in tana zaune a ɗaki, ciwo ya ci gaba da kama ta. Amma dan Allah dan Annabi ki fito ki nuna wa duniya ga abin da kike nema, ga abin da kika samu, kuma ga abin da ya rage. Shine zaki zauna lafiya. Idan wannan magana ta miki zafi, ki yi haƙuri, gaskiya na zo na gaya miki.
To ma sauraro, kamar yadda kuka ji kenan daga bakin wato Umma Shehu, irin yadda ta fito ta yi maganganu akan rashin lafiyar da ke addabar Zainab Z Diamond. Kun dai ji irin yadda ta bata shawarwari akan cewa bai kamata a ce kawai ta ci gaba da neman taimako ne ba tare da ta bayyana waɗanda suka taimake ta ba, domin hakan yana sa al'umma suna ganin laifin 'yan fim, sannan kuma haka zalika hakan zai iya jawo al'umma su ga laifin 'yan uwanta, a dinga tunanin cewa kamar an taimake ta ne ko kuma ba taimake ta ba. Da ta bata shawarwari akan cewa kamata ta fito ta ringa bayyana asalin abubuwan da ta samu da kuma abubuwan da suka rage take nema. To ma sauraro, bari mu ɗan yi waiwaye zuwa baya.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya za mu ce a ƙarshen shekara ta 2025 inda Giro 24 TV ta kawo muku wasu rahotanni akan rashin lafiyar da ke addabar Zainab Z, wanda za mu ce a wannan lokaci shine karon farko da ta fito kafafen sada zumunta ta bayyana ainihin abin da ke damunta. Ita dai Zainab Z Diamond tana fama ne da cutar da ke daskarar mata da jini, wanda kuma hakan ya kai ga jawo mata bugun zuciya, wanda tun a wancan lokaci likitoci sun bayyana akan cewa ana neman kuɗi kimanin naira miliyan 25 domin ganin an yi gaggawan fitar da ita ƙasan waje domin mata aiki. Matuƙar idan aka wuce wata 2 ba fitar da ita waje ba, abin sai yadda Allah ya yi, domin ciwon da ke addabanta zai iya kai ta ga samun bugun zuciya. To a yanzu fa har yanzu kusan watanni 5 kenan ba a samu dama an fitar da Zainab Z waje ba, wanda a halin da ake ciki yanzu ta kamu da bugun zuciya, sannan kuma ciwon yana yunƙurin ya sa mata cutar ƙoda. Sannan a wancan lokaci mun kawo muku rahoto akan cewa ta sayar da gidanta, ta sayar da restaurant ɗinta gurin da take sayar da abinci, sannan ta sayar da motanta, ta ɗan haɗa wasu gwalagwalanta duk ta sayar, da kuma taimakon da ta samu inda aka haɗa mata kuɗi kimanin naira miliyan 10, inda ta haɗa kuɗi kimanin naira miliyan 18, inda a wancan lokaci take buƙatar kuɗi naira miliyan 7. Tun daga ƙarshen Disamba, tsawon watanni 5 kenan ana buƙatar kuɗi naira miliyan 7 domin a samu dama a fitar da ita ƙasan waje. To har yanzu dai Zainab Z Diamond Talatuwa Maman Bintalo har yanzu tana nan a ƙasar ta Najeriya, ba a samu dama an fitar da ita waje ba. Shin kuɗaɗen ne ba su haɗu ba, ko kuma a'a wancan dubu miliyan 18 ɗin da ta haɗa, kun san dole a ciki za ta ringa taɓawa ana mata wasu allurori da kuma likitoci za su ci gaba da bata kulawa a nan gida Najeriya, wanda a wancan lokaci ta bayyana adadin kuɗin da take nema naira miliyan 7, inda ta samu naira miliyan 18, wanda tun a wancan lokaci kuɗaɗen ba su haɗu ba ne ina ga shi yasa dai ba a fitar da ta ƙasar waje ba, wanda kuma a halin da ake ciki fa ciwon na ci gaba da tsanani, cutar na ci gaba da cinta. Shi yasa ta ƙara fitowa a karo na biyu, ta ƙara maganganu akan tana neman taimako, ta ƙara fitowa a karo na uku, ta ƙara fitowa a karo na huɗu, inda dai take neman taimako. To sai dai kuma cikin taimakon da take nema har yanzu dai bata bayyana wa tashar Mugiro 24 TV ba akan cewa ga asalin abin da ya rage ake buƙata, inda wancan lokaci Giro 24 TV sun san cewa tabbas ana buƙatar naira miliyan 7 ne ya rage. To amma kawo yanzu ba mu da tabbacin nawa ne ake buƙata kuɗin da suka rage domin a taimake ta a fitar da ta ƙasar waje. Sannan kuma haka zalika dai har yanzu dai a baya an bayyana wasu daga cikin 'yan Kannywood sun taimake ta da kuɗaɗe domin a samu dama a fitar da ita waje. To amma a yanzu ba mu da tabbaci akan cewa shin 'yan Kannywood ɗin ne suka ci gaba da taimaka mata ko kuma a'a kawai al'umma ne dai suke ci gaba da taimakonta. Domin fa mutane da dama suna ganin laifin 'yan Kannywood akan cewa a Kannywood akwai mutum ɗaya wanda in ya ga dama zai iya mata hanya inda za ta je ta samu wannan maƙudan kuɗaɗe da take buƙata. To amma me yasa 'yan Kannywood ɗin ba su cika taimakon junansu ba? Sannan kuma dole ne a wani ɓangare za da ganin laifin 'yan Kannywood, duba da irin yadda ake ganin cewa mutane da dama suna cikin masana'antar Kannywood ba iya taimakon su har sai sun fito midiya sun faɗi abin da ke damun su. Da ce masana'anta ce da ake da riƙon amana da kuma gaskiya, bai kamata a ce sai mutum daga cikin masana'antar ya fito yana neman taimako ba. Kamata a ce akwai wata ƙungiya a cikin masana'antar wanda idan kuɗin da ake nema ya fi ƙarfin masana'antar, sun gaza yadda za su yi su taimaka, to ba mutumin ba ne ya kamata ya fito ya magana. Daga cikin 'yan Kannywood ɗin ne ya kamata a samu mutum ɗaya ya fito ya yi magana, ya gaya wa duniya halin da wani ko wacce take ciki, sannan kuma ga irin taimakon da suke nema. Amma mutum ne zai tafa fituka ya rasa yadda zai yi, wanda daga ƙarshe da kansa ne zai fito midiya yana gaya wa duniya halin da yake ciki, sannan kuma yana neman taimako. Kun ga kenan idan mutane suna ganin laifin 'yan Kannywood, a wani gefen ba za a ce za ga laifin mutane ba, domin duk abin da aka ce ana taimakawa, kamata a ce sai abin ya fi ƙarfin 'yan masana'antar ne, tunda ana kallon masana'antar suna da kuɗi, Allah ya rufa musu asiri, sannan kuma suna da hanyoyi da za su iya neman taimako ga yawancin 'yan siyasan da suke arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. To kamata idan rashin lafiya ko wani matsala yana damun ɗaya daga cikin masana'antar, kamata su da kansu yi ruwa da tsaki su rufa mai asiri, ba wai sai sun bari har ya fito ko kuma ta fito kafafen sada zumunta, ta fito midiya tana bayyana irin yadda take neman taimako ba. Matuƙar idan da gaske suke, kamata a ce idan abin ya fi ƙarfin su, kamar a misali, bari mu koma kan Zainab Z Diamond, tana buƙatar kuɗi kimanin naira miliyan 25, ta samu miliyan 18, saura miliyan 7. To kamata a ce da miliyan 7 ya gagari 'yan Kannywood ɗin ne, ba Diamond ɗin ba ce ya kamata da kanta ta fito ta yi magana. Kamata a ce a ɗan midiyan ne ya kamata a samu wani ya fito ya kafe hotonta, ya yi wa duniya bayani ga halin da take ciki, 'yan Kannywood ga abin da suka haɗa mata, sannan kuma ga abin da ake buƙata.
Abin ya fi ƙarfin 'yan Kannywood, sai sa aka fito ana neman taimakon al'umma. Kun ga kenan masu sauraro da mabiya da masoya 'yan Kannywood za su yi tunanin cewa tabbas masana'antar Kannywood suna damuwa da damuwar 'yan uwansu, tunda sun fito sun nuna abin ya fi ƙarfin su ne, sun gaza, na ga irin taimakon da suke nema. Kun ga mutane za su samu kwanciyar hankali su ce eh, masana'antar nan suna taimako. To amma ba iya Zainab Z Diamond bace a masana'antar Kannywood. Akwai mutane da dama da suka fito kafafen sada zumunta suna kuka, kuma 'yan fim ne. Kama daga mawaƙa har 'yan fim suka fito kafafen sada zumunta suna kuka, suna neman taimako, suna neman ɗauki da Allah ya taimaka ya sa al'umma su taimake su. Wanda da ƙarshe kuma sai ka ji can gefen ka ji mutane suna zagin 'yan Kannywood. Su ma 'yan Kannywood ɗin idan suka ga sai kusan ya yawa, sai ga su ma sun fito midiya da yunƙurin su ma su kare kansu. Domin kun san a yanzu kowa ya zama ɗan midiya kuma kowa na da baki. Babu wanda zaka fito ka kafa kyamara ka kushe shi ba tare da shi ma ya fito ya kafa kyamara yana yunƙurin kare kansa ba. Domin yanzu haka duniyar ta koma, idan masu kallo suka kushe 'yan Kannywood, su ma 'yan Kannywood kafa kyamara suke su fito su yi yunƙurin kare kansu, don babu wanda yake so ya ga an bashi laifi. Kun dai ji irin kalaman da dai Umma Shehu ta yi, za mu ce eh, tabbas ta ba wa Zainab Z Diamond shawara a wani ɓangaren. A wani ɓangaren kuma za a iya cewa me yasa ita Umma Shehu bata fito midiya ta kafa hoton Zainab Z Diamond ta nema mata taimako, sannan kuma me yasa ita ba ta samu Zainab Z Diamond su yi magana da ita face to face, one in one, tunda tana magana har ta gaya mata cewa kwanaki ana mata allura na kusan 300,000? Me yasa ba ta iya ta same ta ta bincike ta ta gaya mata su waye suka taimake ta a Kannywood? Ita Umma Shehu idan ita ma da gaske take, kamata ta kafa hoton Zainab Z Diamond ɗin ta nema mata taimako a duniya. Bai kamata a ce su bar Zainab ɗin da kanta ta fito neman taimako ba. Yan uwa, in nan in za a gyara kawai a gyara. Maganan wai sai ku ce a'a ba ma wannan laifi, ba shi ba ne. Har yanzu arewacin Najeriya ba mu san ma me yake damun mu ba, ba mu san ya za mu yi mun ga tafiyar da rayuwar yan uwan mu ba, ba mu san me yake mana ciwo ba. Sai dai mun fi bai da hankali da kan soke burutsu da kuma abubuwan da ba za su taimaki rayuwar mu ba, hasali ma dai su ringa mai da al'ummar mu baya. Shawara ta bayar, mu ma ga shawaran da za mu bata. Me yasa ba ta yi ta same ta a inda take su tattauna da ita ba? Ta ji wataƙila tun da kuka Zainab Z Diamond ta fito kafafen yaɗa labarai, ta fito midiya tana bayyana halin da take ciki, me abin ya fi ƙarfin ta, ta rasa yadda za ta yi, an gaza taimaka mata ne. Domin ai duk mutumin da yake cikin wani mawuyacin hali kuma aka bayyana mai ga ƙarfin abin da ke addabansa, ga kuma abin da ake buƙata a fitar da shi ƙasan waje, shin ana ku tunanin in ya samu kuɗin zai ci gaba da zama ne a gida ya bar cuta na cinsa, ko kuma zai gaggawan zuwa a kai shi ƙasan waje ne? Kada ku manta fa, lafiya ya fi komai. Aka ce mai lafiya shine ɗan gata. Mutum zai iya rabuwa da duk abin da ya mallaka a duniya domin ya ga ya samu lafiya. Kun ga kenan idan tabbas Umma Shehu shawarar da take bata akan cewa kamata ta fito midiya ta faɗa nawa ya rage, sannan suwa suka taimake ta, ita me yasa ba ta same ta su tattauna da ita? Ita Umma Shehu maimakon ta fito ta yi wannan magana, ta fito ta kafa kyamarar ta ce wane wane kaza a Kannywood, ko kuma a Ali Nuhu ko Zango ko Rarara ko wane gwane sun taimake ta, sannan a yanzu ana neman kuɗi ne kaza, sannan a yanzu an samu kaza, don haka al'umma ku taimaka. Mu a namu tunanin muna kama hakan shine kun ga Arfa wa juna asiri, sannan kuma shine idan Zainab ta yi laifi kun ga kenan an bata shawara. Da dai a wani ɓangaren wasu za su iya cewa ai ita ma Zainab Z Diamond a media ta fito ta bayyana matsalar ta, don haka ita ma Umma Shehun gwara ta fito ta bata shawara a media. Masu sauraro, ba komai ba ne ake idan mutum ya kuskure ya fito media ya faɗa abu. Idan kuna ganin kuskure ne, a matsayinka na mai hankali ko a matsayinki na mai hankali, me ya kamata a yi? Ai ba midiyan ya kamata ku fito ba, sai a je a same shi ko kuma a je a same ta a tattauna da ita, tunda ba hoton wanda kafe ta zaga ba. Balantana a ce za a fito midiya a kare wanda ta zaga. A'a, fitowa fa ta yi tana kuka tana kira ga ɗaukacin al'ummar musulmai a taimake ta. Wannan neman taimako da take fa ba fa sai lallai taimakon kuɗi ba ne. Wanda in ya kalla bidiyon, idan bai da halin da zai taimake ta, zai iya yin sharing wanda yake da hali ya gani. Kun ga kenan wanda ya kalla bai da kuɗin da zai taimaka, akwai hanyoyi biyu. Idan kai sharing, na ɗaya ka taimake ta, sannan still idan ka mata addu'a ka taimake ta, saboda ba sai lallai ka taimaka da kuɗi ba. Idan baka da kuɗin da zaka iya taimaka mata ko kuma baka da halin da zaka iya taimakon ta kuma ta baka tausayi, zaka iya yin sharing sannan kuma zaka mata addu'a. Kun ga kenan ai an samu riba, tunda kowa a duniya yana buƙatar addu'a, tunda an ci addu'a ita ce babban makami. Kun ga kenan don ta fito midiya ta bayyana wa duniya halin da take ciki, ba za mu ce za mu ga laifin ta kai tsaye ba, saboda ba kanta ne farau ba, kuma kazalika ba ita ce mace ta farko a Kano da ta fara fitowa kafafen sada zumunta ta nemi taimako ba. Sannan kuma ita a taimakon da ta bayyana, ba ta bayyana kan cewa 'yan Kano ba su taimake ta ba, ba ta faɗa ba. Kawai ta fito ne tana kuka tana neman a taimake ta don Allah. Don haka Umma Shehu, Shawaranki shawara ce da kika bayar, amma ke ma ga shawara, ita ya kamata ki je ki samu ku tattauna. Ke in kina ganin za ki iya fitowa media ki gaya wa duniya waɗanda suka taimake ta da waɗanda ba su taimake ta ba, sannan kuma da abin da ake nema da kuma kuɗin da ya rage. Za mu ce eh, tabbas a shawarar da kika bata, wai shawarwarin kin yi daidai. Kamata ya ta fito ta bayyana nawa ya rage. Wataƙila za a iya samun wani mai ƙarfin imanin da shi kaɗai zai iya ce to idan miliyan 5 ne ya rage ko miliyan 3, za a samu wani mai imanin zai iya cewa to ga miliyan 5 ɗin mun bayar, a cika kuɗin a fitar da ita. Tabbas a nan kin ba da shawarwari mai kyau, amma a cikin maganarki kina nuni akan cewa kina so a kare muku mutuncinku, a kare muku martabanku ku 'yan Kannywood, saboda bai kamata ta fito tana bayani ba, saboda kamar yadda kika ce wasu za su yi tunanin kamar 'yan Kano ba su taimaka ba. Kin ga kenan wannan magana za mu iya ce magana ce wanda kike buƙatan a kare muku mutunci, a fito a nuna ga irin taimakon da kuka yi. To shin in aka fito nuna za abin ya fi ƙarfin ku ne ta fito media take neman taimako, ko kuma a'a ya abin yake ne? Ku dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto da kuma wannan bidiyoyi, da kuma game da irin yadda aka tattauna game da irin kalaman da Umma Shehu ta yi, da kuma irin yadda Zainab Zidama ɗin take neman taimakon al'umma. Duk da ba mu kawo muku bidiyon da take neman taimakon a cikin wannan bidiyon ba, amma idan kuka shiga Gido 24 TV za ku ga mun kawo bidiyon ta kusan kala huɗu zuwa kala biyar daban-daban da take neman taimakon al'umma da a taimake ta, da kuma irin halin da take ciki, da kuma abin da ke addabanta, da kuma halin da ciwon yake ciki a yanzu, da kuma irin abubuwan da suke damunta a yanzu, da kuma irin taimakon da take nema.